Ƙasan Iran ta yi nasara a yaƙin nan da aka yi na America Isra'ila versus Iran, amma Donald Trump ya tafi ya sha kunya saboda bai achieving goals nashi ba. Dalili guda uku zuwa huɗu da ƙasan Iran ne ta yi nasara a yaƙin nan da aka yi, wanda aka yi shafe sati 3 ana gwabza yaƙi. Na farko shine lokacin America da ta gano cewa ƙasan Iran radars ɗinsu yana iya detecting, yana iya ganowa, kuma yana iya bibiya ya yi tracking ɗin F-35, F-22, F-16, jirgin da ake amfani da shi wurin kai hari wanda yake hitting target a ƙasan Iran. Da ƙasan Iran ta gane matsalanta, ta gane cewa ta gano yadda za ta yi tracking, yadda za ta yi detecting ɗin wannan jirgin kuma ta harbo shi. Sai America, hankalin America ya tashi da Isra'ila cewa in dai za a yi detecting kuma a yi tracking ɗin jirgin su kuma a kaɗo su, musamman jirgin F-35 wanda aka yi overhyping ɗinta cewa babu irin jirgi, duk wani jirgin yaƙi babu irinta a duniya, sannan ba a iya detecting ɗinta, ba a iya tracking ɗinta, ba a iya kaɗo ta. Ƙasan Iran ita ne ƙasa na farko da ta yi detecting ɗinta, ta yi tracking ɗinta kuma ta kaɗo ta. Sannan kuma da jirgin da matuƙin jirgin ya faɗi a jejin ƙasan Saudi Arabia, aka mana ƙarya aka ce wai ya yi successfully landing. Ƙarya ne, ya faɗi kuma ana tunanin cewa matuƙin jirgin ya mutu kuma jirgin ya rushe. Na biyu kuma F-35 da aka kaɗo a birnin Tehran ya faɗi, ya faɗi ya rushe, kuma shi ana tunanin cewa shi matuƙin jirgin ma ya mutu. Na uku kuma shine F-16 na ƙasar Isra'ila da aka kaɗo da F-22 da aka kaɗo, inda aka kaɗo su kusan guda uku. Wato a taƙaice an kaɗo jiragen ƙasan America fiye da 50. KC ɗin nan, KC 130, jirgin da yake ɗaukan mai wanda yake da crew members guda 70 da kuma matuƙan jirgi guda uku, an kaɗo shi guda bakwai, an lalata guda biyar a ƙasan Saudi Arabia, an kaɗo an rusa guda biyu a Iraq wanda wayannan pro Iranians suka rusa shi guda biyu. Kun ga na farko kenan. Da ƙasar America ta gane cewa fa Iran tana da technology kuma tana da kimiyya da ilimin da za ta iya kaɗo jiragenta, sai America ta fara samun second thought cewa kai, janyewa da yaƙin nan ya fi mana nasara. In ba haka ba, in mun ci gaba da wannan yaƙin, za mu yi asaran jiragenmu, za mu yi asaran matuƙanmu, kuma za mu zamana cewa duniya ta gane cewa fa lalle ƙasan Iran obviously ita take nasara. Shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilin da Donald Trump ya janye. Kun ga dalili na farko. Dalili na biyu shine Donald Trump ya yi ƙarya, ya ce cewa ya yi amfani da B-2 bomber nashi ya rusa stockpile arsenal na ƙasan Iran da ke ƙarƙashin ruwa wanda ke Strait of Hormuz. Wannan rumbun makamai na ƙasan Iran wanda yake ƙarƙashin ruwan nan, suka ce sun rusa navy na ƙasan Iran, sun rusa air force na ƙasan Iran, sannan kuma ƙasan Iran bata da makamin da za ta kai hari. Sai gashi kuma ƙasan Iran ta toshe Strait of Hormuz, ta ce ba jirgin da zai wuce, jirgin da zai wuce sai ya bada 2 million US dollars, kuma jirgin Isra'ila da Amerika ba za su wuce ba. You understand? Hakan ya nuna maka maganar Donald Trump ƙarya ne, suna nan da makamansu intact kuma su suke controlling duniya. Ta gane cewa maganar Donald Trump ƙarya yake yi, kuma suka yi amfani da cluster munition missile nasu da missile ɗinsu wurin kai hari a satin wa ƙasar Isra'ila da ya yi sanadiyan kashe mutane fiye da 500 kuma ya jikkata mutane fiye da 2,000 a ƙasar Isra'ila, har ya yi sanadiyan rusa Dimona nuclear facility na ƙasar Isra'ila. Wannan ya nuna cewa lallai Iran suna nan suna da ƙarfinsu kuma za su yi illa wa ƙasar Isra'ila. Hakan ya tada wa Donald Trump cewa in dai an ci gaba da wannan faɗan, ƙasar Isra'ila za ta rushe kuma tana cikin tsaka mai wuya. Ba su da wani option than a nemi tsagaita wuta, a nemi sulhu. Kun ga dalili na biyu? Dalili na uku shine da Tarayyar Turai da Amerika suka gano cewa Iran tana da advanced weapons, wato advanced missile da zai yi dogon zango zuwa 5000 km, 4000 km zuwa Gatchian Air Base. Wato wanda zai je Tarayyar Turai, zai iya zuwa Ukraine, zai iya zuwa Poland, zai iya zuwa Ingila, zai iya zuwa France, zai iya zuwa ƙasashen Turai a taƙaice.
Suna da wannan advanced weapons. Remember, ƙasan Iran sun ce da aka fara wannan faɗan, har yanzu ba mu yi amfani da advanced missile namu ba, wato ba mu yi amfani da new generation missile ba wanda muka ƙera shi ba, mu fara amfani da shi ba tukunna. Mutane suna gani ƙarya ne, Tarayyar Turai suna gani ƙarya ne, Amerika suna gani ƙarya ne, Isra'ila suna gani ƙarya ne. Sanda suka harba 4000 km na missile wanda ya je Gashien Airbase, wato England Airbase wanda ake kiran shi Gashien Airbase, wanda Amerika suka ce sun kaɗo ɗaya ɗaya ya faɗi cikin ruwa. Wannan ya nuna musu cewa lallai Iran tana da ƙarfin da za ta rusa kowane ƙasa a Turai. Hakan ya nuna cewa Donald Trump bai da yana tunanin cewa anya ƙasan Iran ba su da ICBM, wanda ba su da makamin da yake da 10,000 km wanda zai je ƙasar Amerika. Kun san daga Iran zuwa New York, zuwa Washington DC, bai wuce 9,400 km ba. To kuma su suna da ICBM da zai 10,000 km wanda zai je ƙasar Amerika. Hakan ya fara ba su tunanin cewa fa Iran sun wuce yanda ma suke faɗi. Iran suna da makamin da duniya ma bata sani ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da Amerika bata da option face ta tsagaita wuta. Dalili na huɗu shine ƙasan Amerika, Donald Trump ya yi barazana wa ƙasan Iran, inda ya ce musu ya ba su 48 hours, in ba haka ba zai rusa power plant na ƙasan Iran, the biggest power plant. Awa 48 ya wuce bai fasa ba, the biggest one nake magana, the biggest power plant bai fasa ba. You understand? Inda suka yi yunƙurin cewa idan ya fasa power plant, su za su rusa na ƙasashen GCC countries, ƙasashen Larabawa gaba ɗaya, har da na ƙasan Isra'ila, the biggest one. Kuma har awa 48 ya yi bai yi ba, har ya ba da 5 days cewa subject to idan an yi nasara a wannan tsagaita wutan sulhun da ake yi, wanda yanzu ƙasan Pakistan ita ta shiga daidaitawa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika, inda Iran ɗin ta ce ba ta yadda Steven Witkoff da kuma Jared Kushner, sirikin Donald Trump, su shiga wannan tattaunawa ba, saboda suna aiki wa Benjamin Netanyahu. Suna son JD Vance, mataimakin shugaban ƙasan Amerika, wato JD Vance shine zai shiga wannan tattaunawa, amma ba su yadda Steven Witkoff da Jared Kushner su shiga wannan tattaunawa ba. To wannan abubuwan da na gaya muku ya tabbatar cewa ƙasan Iran ita ta yi nasara, kuma wannan shine dalilin da ya sa ƙasan Amerika ta tsagaita wuta a wannan faɗan, saboda ta gano cewa ba za ta yi nasara ba. Me za ku ce dangane da wannan? Me za ku ce? Ku sa mana a comment section dangane da wannan magana da na gaya muku.